Kuma ba zamanin Banu Umayya ba, har yanzu, har yanzu. In kai masallaci kuma ka gwada, in kai masallaci ka sa Masjidul Imami Malik ibn Anas, ba wanda zai tuhume ka, ba wanda zai ce wani abu. Amma da za ka yi masallaci ka ce Masjidu Ja'far Sadiq, za ce ya koma shi a munafiki ne, ɗan Shi'a ne. Ja'far Sadiq fa malamin Abu Hanifa, malamin duk malamanmu na, malamin Sufyan ibn Uyayna, malamin Sufyan Thauri, malamin duk waɗannan a'imma. Da za ka yi masallaci ka sa Masjidu Ja'far Sadiq, za ce munafiki, ɗan Shi'a, jikan Annabi Muhammad fa. Tuhuma ta kai wannan matsayin. Ko? Amma da za ka sa masjidu wani malami daga cikin malaman musulunci, ba wani kai, har wani sarki daga cikin sarakuna. Da za ka ce Masjidu Haruna Rashid, ba wanda zai ce dan mene. Ko? Zura haka wannan yana nuna mana burbushin abin har yanzu. Ai muna yawan faɗi cika ciki da ake yi, ai burbushin ƙiyayyen iyalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Bikin cika ciki da ake yi, burbushin wannan ɗagutancin ne. Wannan ranan a yi biki, a yi murna, a wasu awa saboda ranan da aka shahadantar da Sayyidina Hussein alaihi salam. So wannan yana nan. To amma a zamanin Banu Umayya munin abin yayi yawa ta yanda inda kai mutum jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yawan faɗa, da za a tare shi a hanya in yana son zaman lafiya a ce kai daga ina ne? Ya ce ni daga Qurayshawa ne. Kai daga wani gida kake a cikin gidan Qurayshawa? In kana son zaman lafiya ka ce kai jikan Abu Jahal ne. Ya fi maka sauƙi, ya fi maka sauƙi a wajensu akan ka ce ka jingina kanka da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. In ka ce kai jikan Abu Jahal ne, za ku zauna lafiya, za a yi zumunci, za a girmama ka, dan uwa ne. Amma in ka jingina kanka da Annabi Muhammad, to akwai matsala. Allah ya kare mu. Duka dai mun san abubuwan da suka faru, har takama suke yi da shahadantar da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin, kowanne daga cikin su yana cikin salihai. Wa Isma'ila.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Yace da Isma'ila da Al-Yasa da Yunusa da Lut, kuma kowanne daga cikin mun fifita a cikin talikai. Malamai suka ce abin da ya sa majmu'a ta farko ta annabawa aka ce masu wa kadhalika najzil muhsinina, majmu'a ta biyu aka ce kullun minas salihina, majmu'a ta uku aka ce wa kullan faddalna alal alamina, dalili ne daga cikin hikimomin Alƙur'ani. Annabawan da aka faɗi a farko, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqubu, Annabi Nuhu, Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman, Annabi Ayuba, Annabi Yusufu, Annabi Musa, Annabi Haruna, waɗannan duka, hada Annabi Ibrahim ɗin kafin su, waɗannan duka ba wanda bai mulki, wato bai zama ya yi jagoranci ko a cikin ƙabila ko a cikin ƙasa ba. To saboda haka abin da ake nema daga mai mulki kuma kyautatawa, ya kyautata wa ra'iyansa. Ko? To saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika najzil muhsinina, sai ya sifanta su da kyautatawa. Su kuma majmu'a ta biyu, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa, duka waɗannan sun shahara da abu ɗaya ne su duka, shine tsananin zuhudu, tsananin zuhudu da gudun duniya. Sai Allah subhanahu wataala ya sifanta su da kullum minas salihin. Su kuma majmu'a ta uku, wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta, su kuma sun yi tafiye-tafiye a bayan ƙasa, Sun je nan, sun je nan, sun yi tafiya. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ce kullan faddalna alal alamin. To duk ƙasashen da suka je din ba irin su. Saboda haka akwai hikimar Allah subhanahu wataala cikin wannan, wato yanda aka nan nawa'a din. Kuma wannan ayoyin da ya kamar yadda muka sani sun ƙunshi 18 daga cikin tarin annabawan a manzannin Allah guda 25 da aka ambace su a cikin Alkur'ani. 18 gaba ɗaya suna cikin nan. Ko shine.